Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
A karo na biyu da ya dawo zai yi sex da ni, na kalli burarsa sai na ga ta fi da girma, na ga ta fi da tsayi kuma ta fi da ban zama 'yan lukuta. Na tsorata, amma a hakan na daure na ci gaba da yi kamar ban gane ba. Ya ƙara juya ni, ita bai juya ni ƙaf idona ya kalli katifa ta baya. Na ce, "Me za ka yi?" Na yi tunanin ta dubura zai ci ni. Sai ya ce, "Me kike zaton zan yi? Ba dai ta baya za ka yi ba." Ya ce, "Haba, ta yaya zan yi ta baya? Bari dai ki gani." Ban yi tunanin ana cin mace ta baya ba, kuma ta cikin gindi. Na yi tunanin in dai mace ta juya bayanta, to ta cikin ɗuwawunta za a ci ta. Ashe ba haka ba ne. Kawai na ga dai ashe a hakan ma akwai balance. Sai na ga cikin gindin nawa dai da ya ce na kwance, ta cikin shi ya ƙara zura burar. Kawai yana zura ta na ji wani lu. Ƙawata, abin ya bani mamaki. Sai na ji ashe a hakan ma ya fi daɗi. Gwiwoyina suna kan katifa, hannayena na kan katifa, ina kallon katifa. Shi ko yana zaune a kan gwiwoyinsa, ɗuwawuna a cikin mararsa. Kawai na ji ya zura, kawai sai ji nake pat, pat, pat yana bugawa. Akwai zafi, akwai wahala, amma fa akwai daɗi, don ya ma fi a kwancen daɗi. Haka ya dinga zuba min wani bura, kawai 'ya'yan gwalakensa nake ji suna rito. Na zura hannuna ta ƙasa, ina wasa da su, ina mulmula su. Shi ma sai ya jiro hannunsa ta tsaka-tsakina, ya dinga mulmula min nonuwana. Haba, a hakan muka dinga yi, muka dinga yi, muka dinga yi. Wannan karan da na kawo bai haƙura ba, haka ya ci gaba da yi. Sai da ya tabbatar ya kawo, sannan ya rabu da ni. Ƙawata, na ji daɗi sosai. Ban taɓa jin namiji kamar sa ba. Ban kuma taɓa yin bacci cikin jin daɗi ba. Domin bayan da muka rabu da shi, ya ƙyale ni, ya kwantar da ni a kan gadonsa, ya bani ruwa na sha. Kafin na ankara, bacci ya kwashe ni. Sai da na yi bacci kusan na awa 4, da ya ga dare ya fara yi sannan sai ya tashe ni. Sai ya ce, "Ko a nan za ki kwana?" Na ce, "A'a, ka rufa min asiri, a gida ba sani ba." A hakan na tashi, na shiga na yi wanka, ya tanadar min ruwan zafi, na yi wanka, na zo na mai da kayana, na yi kwalliyata. Kawai sai na ji ƙaunarsa ta ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata. Sai na ji na ƙara son shi. Amma haka na daure na basa. Labarin da ke cikin wannan littafin kenan muka karanto muku. Kada ku manta ku danna mana subscribing, hakan ne zai sa mu cigaba da karanto muku labarurrukan nan. Wannan labarin mun samo shi ne a cikin littafin Wace Ce Tafi Wani. Littafin Wace Ce Tafi Wani littafi ne da ke bayani akan zamantakewar mata da maza da yanayin. Ba abin da yake yi face sumbatar ta. Tun kafin ta fara mai da martani, ita ma ta fara mai da martani. Yana sumbatar ta, tana sumbatar shi. A daidai lokacin da ya tabbatar cewa ta yi la'asar, jikinta ya yi sanyi, sai ya fara ƙoƙarin shashafa hannayenta zuwa yatsunta, ya fara shashafa jikinta tun daga wuyanta, kafaɗanta, ya sauko zuwa kan ƙirjinta. Rigar da take mara nauyi dama mai zip ce ta baya, sai ya zuƙe ta salin alin babu raziya, sai ga cikakkiyar halittar Azima ta bayyana. Nonuwa ne ga su mulmulallu, su ba ƙanana ba, su kuma ba zindima-zindima ba. Irin mangwaron nan da ba a taɓa taɓa shi da hannu ba. Ga su a haɗe, ga 'yan kan nonuwan nan sun cika sun batse. Ya kalla, ya kalla, ya kalla. Sai ya ji ba abin da yake mai daɗi a wani lokacin. Ba abin da ya fi mai daɗi irin kallon nonuwan nan, sun ma fi mai taɓa su. Ya kalle su, ya ƙara kallon su. Kawai bai rasa mai zai, kawai sai ya rungume Azima. Ya rungume ta, ita kuwa sai nishi take tana fat fat a ƙirjinta. Kawai ya sa hannun shi, hannun shi na karkarwa, ya fara shashafa kan nonuwan nan. Yana shafawa yana jin daɗi saboda ya ji wani taushi a kan nonuwan nan da laushi, ga su ba su yi ruwa ba ko ba su yi tauri ba. Yana mulmula nonuwan nan ya ci gaba da sumbatar bakinta.
Daga ƙarshe sai ya sauko. Yana mulmula nonuwan nan nata, tana ƙara tuntsuro mai su saboda ta fara shiga yanayi. Yana mulmula nonuwan nan, ya sauko da bakin shi zuwa kan nono ɗaya. Ya sa harshen shi yana wasa da shi, yana mulmula shi, yana dumbulan nonuwan nan yana mulmula su. Kafin ka ce me, ta dinga nishi tana wani zullo saboda an zo gaɓar da ba abin da take so face irin Nasir ya ci gindinta. Da yake Nasir gogagge ne, bai yadda ya yi wannan lamarin ba. Haka ya ci gaba da romancing ɗinta, yana kashe mata jiki, yana taɓo mata duk wani gurare da ya san cewa zai ji yadda ita daɗi. Yana shafa ƙasan hammatarta, yana sumbatar ta, yana mulmula mata nonuwa, sannan kuma yana shafa ƙasa-ƙasan cibiyarta. Bai yadda ya kai hannun shi wajen ba, ya ci gaba da wannan abubuwa a haka a haka har sai da ya ga yarinyar nan ta ɗauke wuta, ta ƙanƙame shi can kawai sai ta ajiyar zuciya, sai ta saki jikinta sharaf kan gado. Alamar ta kawo kenan saboda ya mata hot romance. Can bai ƙara mata komai bai batta, sai da ta yi gama hutawa ta yi bacci sai ta farka. Ta kalle shi ya kalle ta. Sai ya ce, "Ƙanwata, lafiya?" Sai ta harare shi.
Suke ta rubuto mana ƙorafe-ƙorafe akan ba sa iya ɗaukan minti 20 ko 15 ko 30 suna kissing ɗin mace. Kissing ɗin mace na da matuƙar muhimmanci kuma hanya ce mai sauƙin tura saƙo zuwa gangar jiki da zuciya. Wanda nake nufi shine ta hanyar kissing za ka iya tura saƙon nishaɗi, kewa, sha'awa, tabaibaye matarka, idan kuma ita ce take maka, tabaibaye mijin. Kiss na da matuƙar muhimmanci kuma na da daɗi kuma na da so matuƙar an bi waɗansu hanyoyi yayin yi da kuma sanda ake yi. Matakin farko ya kasance bakunan ku a tsarkake suke, a wanke, a sakace. An cire dukkan wani datti da duk wani warin da yake bakin a wannan lokaci. Inda akwai ɗan wani ɗan minti ko wata 'yar alewa ko ɗan cingam ka ɗan tsotsa a lokacin nan, sai ka ƙara wanke bakinka saboda kar tsami-tsamin zaƙin shi ma ya tsaya. Duk dan saboda ɗan samu ɗan ƙanshi ko dai yaya ne. A wannan kissing ɗin ba wai kai ta dadumar bakin mace ita ma tana dadumar bakin ka ba, a'a. Cikin nutsuwa ake, ka sanya bakinka a bakinta, leɓɓan sama na bakinka, leɓɓan ƙasa na bakinta. Kowa ya goya leɓɓan kowa a bakin kowa. Idan kuka yi haka, za ku dinga tura wa kanku saƙonni na soyayya cikin jin daɗi da annashuwa. A lokacin da kuke wannan sumbatar, leɓɓanta na sama na bakinka, leɓɓanka na ƙasa na bakinta, kun yi musaya. Kowa zai dinga ɗan tsotsa yana ɗan cizawa kaɗan kaɗan. Kuna yi kuna canzawa, kuna fitarwa kuna mayarwa. Idan aka ɗan yi wannan wari-warin, sai kuma a dawo a sa bakin gaba ɗaya, ita ma ta sa naka gaba ɗaya, kai ma ka sa nata gaba ɗaya. Ku dinga yin dai musaya, ba wai mutum ɗaya ya tsaya ɗaya ne zai ta kissing ɗin shi ba. Kissing ɗin juna ake sosai, hannaye su ma suna jiki, jikunan juna suna wasa a duka sassan jikin kowanne. To idan aka yi haka, aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan romancing ɗin da kissing haɗe da hugging da romancing na shafe-shafe, to za a iya isar da daɗi a kowane sashi na ɗaya ɓangaren. Ina fatan kun fahimta. Kada ku manta ku danna subscribe a wannan tasha, sannan ku yi mana alamar.
Ta yi la'asar jikinta ya yi sanyi, sai ya fara ƙoƙarin shashafa hannayenta zuwa yatsunta, ya fara shashafa jikinta tun daga wuyanta, kafaɗanta, ya sauko zuwa kan ƙirjinta. Rigar da take mara nauyi dama mai zip ce ta baya, sai ya zuge ta salin alin babu riziya, sai ga cikakkiyar halittar Azima ta bayyana. Nonuwa ne ga su mulmulallu, su ba ƙanana ba, su kuma ba zindima-zindima ba. Irin mangwaron nan da ba a taɓa taɓa shi da hannu ba, ga su a haɗe, ga 'yan kan nonuwan nan sun cika sun batse. Ya kalla, ya kalla, ya kalla, sai ya ji ba abin da yake mai Daɗi a wani lokacin. Ba abin da ya fi mai daɗi irin kallon nonuwan nan, sun ma fi mai taɓa su. Ya kalle su, ya ƙara kallon su. Kawai bai rasa mai zai, kawai sai ya rungume Azima. Ya rungume ta, ita wasu nishi take tana fat fat a ƙirjinta. Kawai ya sa hannun shi, hannun shi na karkarwa, ya fara shashafa kan nonuwan nan. Yana shafawa yana jin daɗi saboda ya ji wani taushi akan nonuwan nan da laushi, ga su ba su yi ruwa ba ko.